Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijira 1440, inda za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda zai gabatar mana daga aya ta 13 har zuwa aya ta 22 a cikin Suratu Zukhruf. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ubangiji ta'ala ya hore muku waɗannan dabbobi ne litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan gadon bayan dabbar, summa tazkuru ni'mat rabbikum, sannan kuma ku tuna ni'imar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, idan kun daidaita akan gadon bayan abin hawa din, wa taqulu, sai ku ce, subhanallazi sakhkhara lana hadha, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya hore mana wannan ba tare da gumin mu ba, ba tare da wahalar mu ba, wa ma kunna lahu muqrinin, ai ba mu kasance masu iko akan sarrafa damban nan ba in ba dan horewar Ubangiji. Ya za a kai kadai ka sarrafa raƙumi? Raƙumi ɗaya ya kai daidai ƙarfin kato nawa kenan? Ya za a kai kadai ka sarrafa shanu guda biyu, ka ɗaura musu galma su ja, ka sa musu amalanke, ka ɗaura dambunan ka, ka ɗaura buhunan kaya abinci duk su ja maka? Yaya za a yi idan shanu suka yi maka zanga-zanga sun kai kanka ina kuma? Amma sai Ubangiji ta'ala ya dolantar da su, ya wutar da su, ya ƙwace musu hankali, kai ya baka dan ka sarrafa ka more da su. Inda an ba su hankali yadda aka baka, da ya za ka iya sarrafa su? Inda an ba su wayo yadda aka baka, da basira yadda aka baka, ya za ka sarrafa su? Ko da a cikin mutane, da mai jan motarka, da mai baiwa fulawa ruwa a gidanka, da mai wanke-wanke, idan sun yi wani abu sai kai musu uzuri, saboda mai inda za a ba su wayo yadda aka baka, za su maka wanke-wanke, za su tuka maka mota? Allah ya bambanta ku don wani ya mori wani. To haka kuma ya bambanta ku da dabbobi don ku ji daɗin sarrafa su. Inda an ba su hankali ba za mu iya sarrafa su ba. Duk nonon da ke jikin shanu da sai dai mu yi hasararsa, domin saniya za ta tsaya ba wanda ya ce ta bata. Ko ba? To amma sai Ubangiji ta'ala ya hore muku. Subhanallazi sakhkhara lana hadha, taskhirun ilahiyyun, horewa ce daga Ubangiji. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, ai mu ba mu da iko kan sarrafa wannan dabba din in ba da horewar Ubangiji ba. Wa inna ila rabbina, lalle mu ɗin nan mun yadda ya zuwa ga Ubangijinmu, lamunqalibuna, wallahi masu komawa ne gare shi. Kawai lokaci muke jira, zaman jira muke, amma lalle mu masu koma ne zuwa ga Ubangiji. Ku lura da jerin ayoyin. Litastawu ala zuhurihi, zuhur jam'i na zahar. Thumma tazkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi, damiri da ya sake zama ɗaya. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu, lamiri ya sake zama ɗaya. Me yasa aka ce zuhurihi? Saboda me? Saboda an ce al'an'am, al'an'am kuma jam'i ne, ko ba haka ba? Da waccan dabbar, da waccan dabbar, da waccan dabbar, idan an hada bayan waccan da bayan waccan da bayan waccan, ya zama bayan da yawa, sai aka ce zuhurihi. To amma me yasa aka ce zuhurihi lamiri ɗaya, ba gadan bayan da yawa, amma mai bayan guda ɗaya? Ina fata ko inda za a bi larabcin da sai a ce litastawu ala zuhuriha thumma tazkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alaiha wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna laha muqrinin. Inda za a bi larabcin irin kalmomin da haka za a ce. To amma saboda me aka ce zuhur, sai kuma aka ce zuhurihi, zuhurihi a madadin zuhuriha?
Idza stawaitum alayhi, a kawo guda ɗaya, bayan kuwa an ce zuhur ba ɗaya ba ne gadon bayan. Ina fatan kun fahimta. Wa ma kunna lahu, bayan kuwa gadon bayan da yawa sai aka ce kuma ma kunna lahu muqrinin. To abin da ake nufi a nan gurin shine ka dan ƙara matsawa baya kaɗan. Wallazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabuna. Wannan ma tarkabuna, abin da kuke hawa. Kaga abin da kuke hawa, lafazin abin da ka dai cikin lafazin kalma ce single, ko ba haka ba? Amma tun da dangin abin da ake hawa yana da yawa, sai aka ce zuhuri, sai zanto an yi jam'in sa. An ba da lamiri dai kuma saboda yana duk lamirin yana koma zuwa ga mani, da aka ce zuhuri ne, ai zuhuri ma tarkabuna. An gane ku? Wa taqulu subhanallazi abin nan summa tazkuruni wa rabbikum idza stawaytum alayhi, ay idza stawaytum ala ma tarkabuna. Wa ma kunna lahu muqrinin, ay wa ma kunna lima narkabu muqrinin. Ina fatan kun bayyana. To shi yasa sai a kawo jam'i, sai a kawo mufradi. Idan an kawo jam'i ana nufin dangin abin da ake hawa. Idan an kawo mufradi ana nufin jinsi ne, ƙarƙashin sa akwai anwa. Wato kalmar gundugula ce guda ɗaya amma tana da dangogi ƙarƙashin ta, tana da yaɗo, tana da rassa. Ina fata an fahimta. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan tawa ala ba'irihi kharijan ila safari, yayin da duk zai hau dabbarsa in zai yi tafiya, kabbara salata, yakan yi kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. Bayan ya riga ya hau kan dabba ɗin, bayan ya hau kan rakuminsa, kafin ya saki akalan rakumin zai ce Allahu akbar, Allahu akbar har so uku. Sannan kuma zai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan ko daga nan aka tashi daga karatu, ka hau besfanka, ka hau suzukinka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau uku. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan sai ka murza, sai ka ba da wuta. In keke ne ma haka zaka yi, in mota haka zaka yi, in raƙumi ne haka zaka yi, in kowace dabba ce haka zaka yi. In tafiyar ta zanto daga wani gari zuwa wani gari, to kuma na akwai du'a safari wanda ya kamata masoya sunnar annabi su haddace ta. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al-ardi ma tarda wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe kamar da kuka riga ku sani. Za mu zo da ita a rubuce gobe insha Allah, rubutu gwara-gwara, sai kowa ya samu ya haddace. Du'a safar kenan. Dai idan an ba ƙasar wani ba zai iya haddacewa ba. Idan mun zo sai mu karanta ta kuma, sannan kuma ga ta a rubuce takarda kowa ya samu. Insha Allah. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai Allah ce
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Ja'alu lahu, su kafire sun sanya wa Ubangiji min ibadihi, daga cikin bayansa, daga cikin bayinsa wanda shi ya halicce su, sun sanya masa juz'an da, domin lafazin juz yana nufin ɓangare, sun sanya masa ɓangare, dan ka kuma ɓangare ne daga cikin ka, shi yasa kuke kamanceceniya da shi. Ma'ana kafirai suna itikadin Allah yana da ɗa. Yahudu haka suka ce Uzairu ibn Allah, Nasara suka ce Almasihu ibn Allah, kafiran Makka suka ce almala'ikatu banatullah. Sun sanya ma Allah wanda abin da yake bayin sa ne suka ce ƴaƴansa. An gane ko? Innal insana lakafurun mubin. Lalle dan adam mai kafirce ma Ubangiji ne ko mai bayyana da kafirci. In ba haka ba Ubangiji ta Allah ya karfa masa siffanta shi da da ana siffanta shi ne zuwa ga mai buƙata, ba ga wanda baya da buƙata ba. Dan adam yana da bukatan da zai tallafa masa bayan girman sa, ko da annabi ne yana bukatan mai tallafa masa, ballantana sauran gama garin mutane. Amma Ubangiji tun da shine al-ghaniyyu ginal mutlaq, Mawadaci wadata ta gaba ɗaya, ba ya da bukatuwa zuwa ga ɗa, ba ya da bukatuwa zuwa ga mata. Kuma dukkan wanda ya ce Allah na da ɗa, daidai yake da kuma ya ce Allah na da mata kenan. Dan mutum baya haihuwa shi kadai, dole sai da me kenan? Sai da mace. Kaga wannan shine mummunar aqida da aka taba kudurce ba Allah. Shi yasa Ubangiji ya faɗa cikin hadisul qudusi, ya ce dan adam yana cutar da ni, dan adam yana zagi na. Yaya aka yi dan adam ke cutar da ni? Yace itikadin sa cewa ba zan iya farfado da shi ba bayan mutuwarsa. Yace ya manta da cewa ni na samar da shi daga babu, yanzu bayan ya mutu farfado da shi sai zame mun aiki. Yaya aka yi dan adam ke zagin Ubangiji ko ke faɗin mummunar kalma ga Ubangiji? Shine yana danganta ma Ubangiji da, ya ce subhanallahi an akuna li walad. Sarki ya tabbatar mun na fi ƙarfin a ce ina da ɗa, na fi ƙarfin a ce ina da ɗa. Saboda haka aqidar cewa Allah na da muna nama Ubangiji. Ma'ana irin yadda kake da mata a gida kake da ɗa, haka Ubangijin kamar yana da mata yana da ɗa, to kai da shi waye goni kenan? Kaga mummuna mummuna aqida shi game da Ubangiji. Shi yasa ce innal insana lakafurun mubin. Am ittakhadha mimma yakhluqu banat. Shin Ubangiji ta'ala zai riƙa mimma yakhluqu, cikin abin da halittarsa ne sai riki banatin, ya'ya mata, wa asfakum bil banin, ko kuma ya keɓance ku da ya'ya maza? Ma'ana mayar da martani ne ga kafiran Makka. Su kafiran Makka suna jingina ma Allah ya'ya mata, amma su a aqida su ba sa son ya'ya mata. To abin da ba kwa so sai ku keɓanta Ubangiji da shi, ko kuma ku fifita kanku da abin da kuke so. Yanzu ya yi a hankali Ubangiji ta'ala cikin halittarsa sai ɗauki mata ya mai da su ƴaƴansa, ya ƙyale maza? Wa asfakum bil banin, ko ya keɓance ku da ƴaƴa maza? Ma'ana ba zai yi ba haka. Sai ce
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, idan aka yi wa ɗaya daga cikin su bushara dangane da abin da ya buga ma Allah misali da shi, idan aka yi masa bushara da ƴa mace kenan, dan yana misalin cewa Allah na da ƴa mace, to shi idan aka ba shi bisharar matarsa ta haifi ƴa mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskarsa za ta yi ni a wannan rana baki kirin da ita, wa huwa kadhib, yana cikin kuɗi, yana cikin damuwa, dan me aka haifa masa ƴa mace, yana ganin wannan kaskanci. Suratul Nahl hatta ta kara da cewa yatawara min alqawmi min su'i ma bushira ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Har boyewa yake, baya son mutane su gan shi, wai dan an haifa masa ƴa mace, yana ganin wannan kaskanci ne, ci bayan. Ayumsikuhu ala hunin, zai ci gaba da riƙe abin da aka haifa masa ɗin nan bisa ga wulakanci da kaskanci, am yadsuhu fi turab, ko ya hakura ne ya je ya tona rami ya binne ta da ransa. Haka suka rinka suka yi ta kashe ƴaƴa mata da ransu. Shine Allah ke cewa wai zal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranan tashin kiyama kenan, ranar da ya da aka binne ta da ranta za a tambaye ta wani laifi kika yi aka kashe ki. Ranar tashin kiyama kenan, ranar da duk wanda ya kashe wani, shi wanda aka kashe din zai riƙe hannun wanda ya kashe shi ya je gaban Ubangiji ya ce ya Ubangiji, ga kaina wannan ya kulle mun, tambaye shi mene masa. Ranar tashin kiyama duk wanda ya kisa ba da haƙƙi ba, in mutum ya laifin a kashe shi, an zartar da dokan kashe shi, ka kashe shi, to wannan baka da laifi. Amma duk wanda kashe ba tare da haƙƙin kisa ba, sai ya riƙe ka a gaban Ubangiji ta'ala, ya ɗaukaka kara ya ce ya Ubangiji, wannan ya kashe ni, tambaye shi mene ya kashe. Ranar tashin kiyama yau ga yarinya da aka binne ma a lokacin jahiliya, za a tambaye ta bi ayyi zambin qutilat, me kika aka kashe ki, ta yi bayani ban yi laifin komai ba. To da haka dai kafiran Makka suna da al'ada ta kin ƴaƴa mata, ba sa son ƴaƴa mata, amma kuma gashi suna da aƙida ta jingina ma Allah ƴaƴa mata. Kaga ta ko ina sun yi kuskure, mu'amalar su da halitta ba ta yi kyau ba, tunda suna kin ƴaƴa mata, ƴaƴa mata suna kuma halitta ne cikin halittar Allah, dan me za a ki su? Kuma sun jingina ma Allah ƴaƴa mata, Ubangiji ta'ala kuwa ya fi ƙarfin haihuwa, dan me za su jingina masa wannan? Halitta mu'amala su da mahalicci ba ta da kyau, mu'amalar su da abin halitta kuma ba ta da kyau. An gane ku? Sai Allah ce
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم فتكتب شهادتهم ويسألون.
Waje aw man yunashsha'u fil hilyati, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ma'ana za ku jingina ma Allah ya mace, aw man yunashsha'u fil hilyati, shin yanzu wanda ake tayar da shi an kaddara masa tashi fil hilyati cikin ado da kawa, wa huwa fil khisami ghairu mubin, wanda a lokacin da ake husuma da shi ma baya iya kare kansa, yanzu wannan za ku mayar ya zanto shi ne ɗa ga Ubangiji. Ma'ana ɗaya mace fa kamalar ta shine sai ta yi ado, ba kamar ɗa namiji ba. Yunasha'u fil hilyati, ya mace ce kamalar ta shine sai ta yi ado, sai ta sanya hoda, sai ta sanya jambaki, sai ta sanya auroro, sai ta sa sarka, sai ta sa zobe, sai ta sa atamfa, sannan ta cika cikin kamala. Ɗa namiji fa sai ya sa wannan yayi kamala, in yayi wannan me zai kuma? Muni ba, muni. Amma yadda yake haka idan ya leko a gan shi yadda Allah ya halicce shi, a gan shi ga nan santolabi da shi, to shine burgewa. Amma ita ko mace da za ta fito kanta ba dan kwali, fuskar ta ba hoda, ba jambaki, ba awarwaro ta tarar, ba zobe, ba sarka, ba dan kunne, me za ka gani? Muni. To wadda ita kadai ma ba kamala bace ba, har sai waɗansu al'amurra sun ɗan ƙara ta sannan ta samu kamala, ita za ku jingina ku ce ya ce ga Ubangiji. Ma'ana idan ka samu nakasashe ka ce shi ne ɗan wane, nakasan nan ta shafi hattawa hatta uba. Ina fata an fahimta. Domin dukkan wanda yake uban rago kunya yake ji, dan ya san wannan ragon ta ƙarshe ma za ta kai zuwa gare shi. Dukkan wanda yake uba na jarumi me yake ji? So yake a ce ma ai shine baban wani, ba shine jarumta ba, shi ke da jarumta ba, dan su ke da ita. Amma dan saboda kowane ɗa in yana da wani siffa ta kamala za ta shafi uban, in yana da nakasu kuma za ta shafi uban. To su dama dan adam gaba ɗayansa idan an kwatanta da Ubangiji ai da ƙasashe ne shi, ba kowa ba ne. Jingina ma Allah ko ƴaƴa maza ne ma kuskure ne. To bugu da ƙari cikin ƴaƴan da za a jingina musu kuma sai a ɗauki kuma wanda take ƙasa, ita ce mace. Dai idan an kwatanta ta ɗa namiji, ɗa namiji ya fi ta daraja, wal rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Na Maryamu kanta take cewa walaysa zakaru kal unsa. Na yi bakance zan sa ɗana ya hidimar Baitul Maqdis, amma a madadin in samu ɗa namiji sai na samu mace. Ya Ubangiji, gashi abin da na haifa, walaysa zakar kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shi yasa ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya riga faɗa cikin hadisi cewa duk namijin da ya kama da mata Allah an ce shi, duk matar da ta yi kama da namiji kuma Allah an ce ta. To amma duk mun daga cikin su lanannu ne, amma cikin su waye fi laifi? Tsakanin matar da suke ƙoƙarin sai ta yi kamanceceniya da maza, tana bubbuɗe muryarta, ta yi gudu nan ɗinta ya mummurɗe, hannunta kamar hannun mai faskare, haka duk dai ta bi ta mummurɗe da sauransu. Da kuma namijin da yake tafiya yana kurkwasa, yana yanga, yana karkace kai, yana kama da wa kenan? Da mace. Da masu da suke kama, dukkan su masu laifi ne, amma waye fi wani laifi? Ai namijin ya fi laifi. Dan shi idan ya yi ƙoƙarin kamanceceniya da mace, ci gaba ya ko ci baya yi. Amma idan ta yi yunkurin ta zama ɗa namiji, ba hankulin ci gaba ba ne. Shi ne wani yake cewa wala ajaban annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anis ar-rijali ujab. Sai ba mamaki idan ya mace tana son ta zama ɗa namiji, amma abin mamaki ɗa namiji ya yi ƙoƙarin ya zama mace. Shi yasa ɗan daudu ai ba ƙaramin hasara ba. Shi ne wani mai hikima ke cewa wai ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe rago suna. Bayan ga aka ba ma yanka aka yi kashewa aka yi ke ba ya da tsuntsu ba ya da dabba, je mage yake mai ban haushi, babu fuka-fukai gun dabba, tsuntsu shi ko ba shi da dan daudu ke.
Yau me amfanin sa kuwa? Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Idan an zo husuma ma ba za ta iya kare kanta ba irin yadda ɗa namiji zai kare kansa. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa. Su kafirai ja'alul mala'ika sun yi itikadin mala'iku alladhina hum ibadur Rahman, waɗanda bayi suke ga Allah, sai suke itikadin inasan, inasan ƴaƴa mata ne ga Ubangiji. Sai Allah ce a shahidu khalqahum, shin sun halarci lokacin da aka halicce su ne har suke ba da wannan shaidar? Satuktabu shahadatu, lalle da sannu za a rubuta wannan shaidar ta su ta bakin su. Wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin wa yus'alun, kuma sai an tambaye su. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Lalle sai an tambaye su game da wannan abin su.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم وإنا على آثارهم مهتدون.
Wa qalu, su kafirai suka rinka cewa law sha ar-rahmanu, inda ubangijin rahama ya so, ma abadnahum, da ban bauta ma gumaka ba. Bautar gumaka da kuke gani muna yi, ko daina zargin mu, Allah ne ya kaddaro mana, haka yaso, haka zabi. Allah ce ba lahum bi zalika min ilmin, ba su da wani ilimi akan cewa Allah ya kaddaro musu. Wato kaga nan kafa hujja da kaddara kenan ta inda bai dace ba. Akwai abin da ake kira alqadarul kauni, abin da Ubangiji ta Allah ya kaddaro duniya ta kasance. Lalle ganin damar Allah ne ya halicci mutane iri biyu, waɗansu kafirai, waɗansu mummunai. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Kuma duk yadda kai ka canja haka kace sai duniya ta musulunta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka Allah ya kaddaro wa duniya. Kuma su kafiran su ne za su fi mummunai din yawa. Dan Allah ce wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun wa ma aktsaru an-nas walau harasta bimu'minin. Ko da ka faɗe ta da yawa daga cikin mutane ba za su yi imani. To tunda ko haka ne, yaya za a yi? Dan me ake wa'azi? Ana wa'azi domin waɗanda Allah ya tsaro su zama mummune za su zama mummune, kuma domin kai mai wa'azi ka samu lada, ko da mutum bai musulunta ba in kai wa'azi dai ka samu lada. Shine hikimar yin wa'azi. Kuma dan kai baka sani ba, ba a rubuta ba akan goshin kowa cewa wani shine shaqi, wani shine sa'id, wato mai rabauta. Saboda haka lalibe suke cikin duhu har ka samu wanda yake Allah ya kaddara dama an yi shi dan ya musulunta, sai ya karɓi musulunci a hannunka. Wani ko duk yadda ya fahimta, kila ma ya fi ka fahimta, ya fi ka ganewa, ba zai musulunta ba duk yadda ba yadda. To wannan za ka tafi ne, ba za ka tafi akan alqadar kauni, abin da Allah ya halitto duniya akai ba shi ne za ka gudanar da mu'amalar ka ba tsakanin ka wajen bauta da Ubangijinka. A za ka yi amfani da abin da ake kira alqadar shar'i, abin da Allah ya riga ya kaddara ta fuskar shari'a, ya saukar da littafi, ya turo annabi da shi cewa ku yi kaza, ku bar kaza. Ya kaddara mana ta fuskar shari'a cewa mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi aikin haji, mu yi da'a ga mahaifa, mu girmama shugabanni, mu girmama manya, mu ji tausayin na ƙasa. Duk wannan ya so mana ta fuskar kaddarawa ta shari'a. Kaddarar shari'a ta so mana wannan. Ya ki mana ta fuskar shari'a cewa kar mu yi zina, kar mu yi sata, kar mu yi ƙwace, kar mu yi fashi da makami, kar mu yi cuwa-cuwa, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza.
Dukkan halaye na Allah wadai ya haramta mana, ya ki mana su ta fuskar shari'a. To yanzu da zaran an ce yi sallah sai ka ce Allah bai kaddara maka yi sallah ba, sai mu ce a'a, me kake nufi da bai kaddara maka ba? Duba cikin Alqur'ani, ba ya ce wa aqimu salata ba? Ya kaddara maka, kai ne kake yi. Ba yadda zakka ka ce Allah bai kaddara maka, duba cikin Alqur'ani, Allah ya ce wa atu zakka. Ya azumi kace bai kaddara ba, ce a'a, ya kaddara ma, kai ne kake yi. Dan ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba lil ladzina min qablikum. Zo ka je aikin haji, sai a'a, Allah ne bai kira ni ba. Sai Allah ya kira ka, kai ne kake zuwa. Annabi Ibrahim ya yi shela zuwa ga duk duniya: wa azzin fil nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Kana cikin annas din da aka ce azzin fil nas. Kuma Allah ce walillahi ala nas, kuma ya ce wa timmul Hajj wal umrata lillah, walillahi ala nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kana da istita'a, an kira ka, kai ne baka je ba, amma kuka ce ba a kaddara mu ba. An gane ko? Ka zo kana zina, sai me yasa kake zina? Ka ce Allah ya kaddaro mun zai. Kana shan giya, me yasa kake ce Allah ya kaddaro mu? Ce a'a, a Qur'anance Allah bai kaddaro mu ba, dan ya haramta kaza, ya haramta kaza, ya ce wala taqrabu zina, ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kar ka ce ma ya kaddaro maka, bai kaddaro maka ba dai a Qur'anance ya hana kai, kai ne kan gashi. Dan haka duk abin da ya shafi aiki, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa, ba ka kafa hujja da abin da ake kira alqadarul kauni, abin da Allah ya halitto duniya a kai. Za ka kafa hujja ne da alqadarul shar'i. An gane ko? Amma duk abin da ya faru na saukar ruwan sama, na kamewarsa, wannan zaka ce alqadarul kauni kenan. Alqadarul kauni, Ubangiji ya kaddaro ayi ruwa, ya kaddaro kar ayi, ya kaddaro ya kame, ya kaddaro yayi yawa. Haka wannan alqadarul kauni. Da haka mutum ba zai kafa hujja da alqadarul kauni ba idan yana sabo. Yaso da dama za ga mutum na sabo, wai ka bari wance Allah riga kaddara masa ya zai. Shine wani malami ke cewa ka hau da shi sama, ka hau bene da shi mai hawa uku, huɗu, biyar. Idan kun je saukarwa sai ka ce a mu fita ta windo, amma kai za ka fara sauka. Idan Allah ya kaddara za ka isa lafiya, za ka sauka. In Allah ya kaddara ba za ka sauka lafiya ba, ko kawo fitar mata takala ba za ka sauka lafiya. Zai yi da wannan? Kaga sai ya bi sababin da ake bi a zo lafiya. To dan me ba zai bi sababin da ake bi dan a samu shiga aljanna ba? Sai do kafa hujjar kaddara. Kuma da ka gan shi a kasuwa, me kake yi? A na je neman kuɗi. Me za ka yi da kuɗi? Zan ci abinci. Za a ce a dan me? Ai kar ka bata lokaci, bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Idan Allah ya kaddara za ka daina jin yunwa, za ka daina. Idan Allah ya kaddara za ka daina jin kishirwa, za ka daina ji. In Allah bai kaddara ba, duk yadda kai zalama ba za ka daina ji. Zai yi da wannan? Ana ruwa zai gude shiga abin nan, sai dan me ka zauna, me zai faru? Ya ce kar in cutu kan ruwan sama. Ana sanyin hunturu zai shiga daki, zai sai bargo kace saboda me zaka sa hita a daki? Dan me zaka lulluɓa da bargo? Ka tsaya ka kwana a waje, in Allah ya za ka kwana lafiya, za ka kwana lafiya. In Allah bai ba za ka kwana. Kaga duk ba zai yi da wannan ba, duk ba zai yi da wannan ba. Kowane abu sai da ya riko da sababin sa kafin ya tafi. Ya yi riko da sababin ci dan ya daina jin yunwa, sababin sha dan ya daina jin kishirwa, sababin sanya tufafi dan ya kare kansa daga sanyin hunturu, sababin shiga daki dan ya kare kansa daga ruwan sama, sababin neman magani dan ya warku daga cuta. To dan me ba zai riko da imani da aiki na gari ba dan ya samu kuɓuta daga wuta ranar tashin kiyama? Sai ka hujja da kadara da wani dalili? Kaga ya zama tufka da warwara ke. Saboda haka kafirai wasu suke cewa law sha ar-rahmanu ma abadna, inda Allah ya ga dama da ban bauta ta mu goma ka. Sai Allah ce ba lahum bi zalika min ilmi, ƙarya suke, ba su da wani ilimi game da wannan zancen da su suka faɗa. In hum illa yakhrusun, ba abin da suke face shaci faɗi, shine al-khars, kirdado, lalube cikin duhu shine al-khars. Am atainahum kitaban min qabli, am ɗin nan ma'anata wato al-istifham al-inkari, ma'ana shin atainahum kitaban min qablihi, mun ba su wani littafi ne kafin zuwan alqur'ani, fa hum bihi mustamsikun, wanda su suke riko da shi ya ba su dama su saba wa alqur'ani. Ai mutanen Makka ba taɓa saukan musu da wani littafi ba kafin alqur'ani, ba taɓa turo musu da wani annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, an turo ka dan kai gargaɗi ga waɗansu mutane wanda iyayensu ne gargaɗi bai zo su ne mutanen Makka. Ma'ana shin suna da wani littafi ne da suke tafiya akan koyarwarsa, littafin da Allah ne ya saukar, littafin kuma ya ba su damar su saba alqur'ani? Ba.
Shine babu istifhamul inkari. Ba ku da wani littafi da aka ba ku wanda kuke da dama ku saba alqur'ani bal qalu inna wajadna abana. Bal ɗin kaga idrabiyya kenan. Bal bari dai qalu inna wajadna aba'ana. Ma'ana su abin da suke cewa inna wajadna aba'ana, mu dai mun samu iyayenmu ne ala ummatin akan wani tsari na addini, wa inna ala atharihim muhtadun, kuma lalle mu masu shiryuwa ne akan gurbin su, abin da suka rayu akai mu ma shi za mu bi su, ba za mu canja ba, ba za mu kauce ba. Bal ɗin nan mun ce idrabiyya ce.